Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe makudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su. Ga fitilar sola irin ta zamani don samar da tsaro da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu Allahu ga
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada ke bawa 'yan siyasa damar furta albarkacin bakin su, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi. A matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Kawo waye zuwa daidai wannan kadami dai, rahotanni ke labarta cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da wata buƙata da kamfanin samar da albarkatun mai na ƙasa NNPCL ya miƙa masa na yin amfani da riba da aka samu a shekara ta 2023 da ta gabata domin biyan tallafin mai cikin wani salo mai kama da dawo da bara bana. Hukumomin Najeriya sun sha musanta cewa an dawo da tallafin man, duk da wasu rahotanni da suke nuna cewa gwamnatin na biyan kuɗaɗe ta bayan fage. Jaridar The Cable ta rawaito cewa hasashen kamfanin na NNPCL ya nuna cewa jimillar kuɗin tallafin mai da za a kashe daga watan Agustan bara zai kai naira biliyan 6.884 nan da zuwa watan Disambar shekara ta 2024. A watan Mayun shekara ta 2023, bayan karɓar rantsuwar kama aiki, shugaba Tinubu ya sanar da cire tallafin mai, lamarin da ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatin Tinubu ta ce ta yi nasarar tara tiriliyoyin naira sanadiyar cire tallafin man, wanda ta ce wasu tsirarun masu hannu da shuni ne suka amfana. Wani tudu wani gangare kuma, sai ga wannan rahoto na jaridar The Cable na fayyace cewa shugaba Tinubu ya amince da biyan tallafin na fetur, alhali kuma ya ce ya cire shi tun baya. Wannan ce ta sanya masu tsinkaye kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su dan gwagwarmayan nan Comrade Aminu Muhammad na jam'iyyar Labour Party ke tsokacin cewa wannan mataki da gwamnatin tarayya ke shirin ɗauka ya yi kama da salon rawar 'yan mata.
Za mu duba abin ne ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko za mu dube shi da ido na doka. Ɓangare na biyu za mu dube shi kuma ta ɓangare na tattalin arziki da zamantakewa. Idan muka duba ta ɓangaren doka, na farko da su kamfani suka nemi ya yi wannan abin, shin ya kashi gaban majalisa? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Tinubu nan ya faɗa ya janye tallafin man fetur. To kuma dan me za a zo ana biyan man fetur indirectly? To kaga wannan yayi violating doka, kuma tallafin nan baya cikin budget. Tunda baya cikin budget, ba dan yan majalisun namu su ma ga su ga yanda suke ba akan wannan da sai su kafa kwamiti a cire shi, a kai shi kotu, a hukunta shi, tunda a cikin kasafin kuɗi babu tallafin fetur kuma an zo ana biya ta bayan gida. Kaga wannan already an karya doka. Sannan kuma muka duba ta fannin tattalin arziki, duk da ni ba masanin tattalin arziki bane, ɗalibin shari'a ne ni, ɗalibin kimiyyar siyasa. Yanzu in ka duba janye tallafin man fetur ɗin nan, duk shine ya taɓarɓara al'amuran ƙasar nan. Kuma ai alƙawari da suka yi, sun ce watan August refinery ta Warri za ta fara aiki. To kaga abin nasu ya zama shifcin gizo. Yanzu misali Ina Hold on, hold on.
Wannan abun Alhaji Aminu, Wai ba za a ce shi Tinubun ya yi abin a yaba ba, tunda na daga cikin dalilan da suka sa aka yi zanga-zanga kwanakin baya na cewa a dawo da tallafin man fetur, kuma gashi yanzu alamu suna nuna cewa kamar ya ji wancan koke, zai share hawayen 'yan Najeriya.
Ina magana jin koke? Har yanzu gidajen man gasu nan sun kukkulle, sai aka fito da wata magana mai kama da tatsuniya, wai za a bi hukumar DPR, wai za ta bi duk gidajen man wai da aka ba da mai aka ɓoye mai, za a yi bani lasin ɗinsu. Wannan kaga ai wasa da hankalin mutane ne. Marigayi Umar Musa Yar'Adua Matawallen Katsina, Allah ji kansa, a ƙasa da shekara ɗaya duk Najeriya sai da aka yi gidajen mai na NNPC, aka karɓar na mutane a basa haya. Dan me NNPC ba a zuba mai ba? Sannan kuma kuskure ne shugaba ya dinga magana biyu. Tsohon Prime Minister na United Kingdom Boris Johnson, tuhumarsa suke yi musu ƙarya, akan haka 'yan fitan suka 'yan ƙasa suka fito gaba ɗaya, sai da ya sauka daga kan kujera.
Kwamar Aminu Muhammad Adam, guda cikin masu tsinkaye kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya. Daga matakin tarayyar kuma yanzu bari mu gangaro zuwa nan gida jihar Kano. Ko da dai kamar yadda aka sani, maganar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da KANSIEC ta ayyana cewar ranar 30 ga watan Nuwamba shine mafi ɗaukar hankali da ake tafka muhawara, musamman irin batun kuɗin da aka ƙayyade na sayan fam ga dukkanin wani mai zawarcin takarar shugabancin ƙaramar hukuma ƙarƙashin shimfiɗar kowace jam'iyyar siyasa, inda akasari wasu ke koken an tsawwala, watakila da nufin haramta wa mabukata waɗanda ruwansu bai ishe su alwala ba. To amma tun gabanin kaita da nisa, kwamishina mai kula da harkokin 'yan jaridu a hukumar zaɓe ta KANSIEC, Lawan Badamasi, ya warware zare da abawa kan wannan ina ka saka ina ka ɗauka.
Ba kowane ɗan takara ba ne zai biya miliyan 10 a matsayinsa mai neman ciyaman ko kuma mai hankoran ya zama. A'a, sai wadda jam'iyyarsa ta ce shi ta yi primary election kuma ya tabbatar shi ne ya ci primary din, wannan shi zai biya miliyan 10. Kuma idan aka duba su ma kansuloli ko ma kuma mataimakin ciyaman, shi ma idan aka tace shi ya zama mataimaki, shi ma miliyan 10 zai biya. Kuma ɗan takarar kansula shi ma duk bayan an tantance su gaba ɗaya, jam'iyyunsu sun tantance gaba ɗaya, su kuma miliyan 5 5 za su biya. Idan aka duba al'amura ne yanzu da yake tafiya a harkokin kuɗaɗe na sayan takardu, ba dai abin da aka fasa harkokin tafiya, domin abin da ya sa harkokin rayuwa, domin abin da ya sa kuɗi da suka ƙara. Domin misali a ce ka ɗauka ko takardu da zaka saya da ma'aikata da zaka ɗauka sama da 12,000 ma'aikata za a ɗauke su kala-kala daga kowane fanni, da ad hoc da kuma wadda suke zuwa permanent ma'aikata nan ita hukumar zaɓe. Wato ba ƙaramin abu bane yadda zaka tafi ka da su ma, ka ɗauko motocin da zaka ba su, da shan mai, da biyan su albashi, da kai kawansu, da cin abincinsu, da jama'un duk da zaka kula da su, duk fa a cikin irin wannan al'amarin kusan suke zaka yi harkokinka. To wannan aka duba gaba ɗaya da kuma take kanan ita gundarin kanta, mutanen Kano suke duba kurin, amma ba Kano ce kaɗai ta saka miliyan 10 wajen wato neman ɗan takarar ciyaman ba. A'a, in ka duba sauran jihohi da dama wadda ba su na faɗi sunayensu ba, sun sa miliyan goma goma nan.
Lawan Badamasi kenan, kwamishinan kula da 'yan jaridu da harkokin 'yan majalisa a hukumar zaɓen jihar Kano KANSIEC. Watakila kuma ganin yadda tsare-tsaren gudanar da zaɓen na watan Nuwamba ta sanya Alhaji Sule Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, ya sake komowa cikin shirin ɗauke da kalaman jinjina ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ba ƙaramin tunani ya bi Abba Kabir Yusuf, saboda da ya sungumo Profesa Sani Lawan Malumfashi ya ba shi kujerar nan ta kansa. Me yasa na faɗa haka? Bayo ya fara ba. Shi kaɗai ne kwamishinan da ya taɓa zuwa ya aikin zaɓe romo ragu da yawa, ya je mayo da gwamna ya ce ga wannan romo ya rage a zaɓen da aka yi, kuma ya sake dawowa. Mutum ne wanda shi na son ga mu gaskiya, shi ba romo ba ne a gabansa.
Shi ya sha ne ko kuwa?
A'a, hakkinsa yake sha, saboda mutum ne mai mutunci, addini yana ciki, taimakon mutane yana ciki, yan jam'iyya yana taimaka musu, kuma in ka je gaban sa kai gurnani dole ka ja romo. Saboda haka ko yan takara ka ce ma kana neman rage a wannan kuɗi bai yiwu ba, saboda a yau ka ci ciyaman kai ba ta miliyan kai ba fon ba, tan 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 miliyan barkatai za a harbo ma direct ka cikin wallet ɗinka. A kansila.
An harbo wancan ba haƙƙi ne na al'umma ba, ina shi ina su.
Abin nufi shine 5 million kai ma da kansila ban manta da kai ba, billahi la ilaha huwa ka biya 5 million ɗin nan, saboda zaka ja romo yadda ya kamata. Kuma kamar yadda aka je na ji a makafa watsa labarai, wani ɗan jam'iyyar mu da yake kula da wata ƙungiyar mu ta Gawuna Garo Media, Aminu Black, ya ce mu daina tallan APC, mu tsaya cat Saboda akwai hakkinmu da ba su biya ba. To wannan za mu gani, amma gaskiya Kabiru Yusuf ya burge domin ɓangaren health.
Amma kai da kake APC, me ya darin gamin ka da jam'iyyar NNPP da jagoran gwamnatin ta a Kano da kake yaba masa?
Kana mantawa, kana magana ne da shugaban ƙungiyar sharba, tanda, tsotsa, lasa, banda fuska na Roman Demokradiyya. Ba ƙungiyar daban da branch. To kuma ka ce wai me gami na? Ai ni overall na kasa ne fa, shugaban kasa ne fa.
To amma ai ka zo ka ce kai dan jam'iyyar APC ne, ka yi wa kanka gida a siyasa.
Bari isar da sako. Mai girma Kabiru Yusuf, muna godiya saboda ɓangaren health ka taimaka ƙwarai da gaske. Akwai ma'aikatar sai da magunguna, na je na leƙa na gani inda pharmacy Gali Sule yake leading da shi da Oga Tukur director. Magungunan da suke sayawa asibitoci da irin su primary health care da irin su waye, ina tabbatar ma ana sayar da su a asibitoci, talaka zai je ya saya arha. Haka Dr. Rahila a Kacima, ita ma duk asibitocin da take amfani da su wanda suke ba mutane magunguna, ba ƙaramin ci gaba kai ba.
Dattijo Alhaji Sule Ke Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, Honorable Nafi'u Roja Mariri, guda ne cikin zaurawan kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso, ya ce idan kokansa ya koma masaki, jam'iyyar NPP ta tsayar da shi takara ya lashe zaɓen. Madubinsa shine gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen shimfiɗa aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban jama'a.
Ina mai tabbatarwa al'umma in muka samu wannan dama ba za mu ba su kunya ba, musamman in ka ɗauki harkar ilimi, muna da tsarika da yawa wadda mun tanade su, kamar yadda mai girma jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf suka ba wa muhimmanci ilimi muhimmanci. Don na mai tabbatarwa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso mun yi tanadi da yawa yadda za mu sami wannan dama mu gabatar da irin waɗannan ayyuka, ilimi ya ƙara bunƙasa akan yadda yake. Idan ka zo fanni na lafiya, wannan shi ma in Allah yadda muna da tanadi kala-kala wanda yake na tabbatar sai an yi alfahari da irin wannan tanadin namu, domin muna da wasu tsarika musamman akan ƙananan yara da masu ciki. Muna da abubuwa da yawa wanda za mu kawo shi na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma da wasu abubuwan da za mu bujiro da shi, domin waɗannan abubuwan za su taimakawa matasanmu da sana'o'i, musamman waɗanda ba su da sana'a. Mata muna da yaƙinin su ma na san suna alfahari da wannan tafiya tamu, domin kullum na magana akan mata, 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 mata. Matan nan da muke magana su ne iyaye, su ne kuma suke tarbiyyantar da yaro. Da yawa za ka ga wasu yaran suna shan wahala ne, musamman idan mahaifiyarsu ba ta da wani abu. Amma idan mahaifiyarsu tana da ɗan yin wani abu, shi kansa magidanci za ka ga ya samu sauƙi, kuma wajen tarbiyyantar da yaro ɗin nan an samu abin da ake da buƙata. Muna da tsare-tsare wanda za mu koya musu sana'o'i kamar yanda shi mai girma gwamna yake yi. To muna da irin wannan tsare-tsaren wanda ike in Allah ya yarda a wannan karan sai ƙaramar hukumar Kumbotso ta yi fice fiye da sauran ƙananan hukumomi da muke tare da su a faɗin jihar Kano baki ɗaya.
Nafi Roja Mariri, ɗaya daga cikin masu neman NPP ta tsayar da su takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Gusawar ta sake da wuya a wani abu mai kama da arashi, sai ga Hajiya Sadiya Dauda Itan Kabari ta zo tana cewa ai dama shine mutumin da su 'ya'yan jam'iyyar NPP ke fatan ganin ya zama shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin ba Kwankwashe ne usul kuma yana da amana.
Bari mu fara jera 'yan takarkarmu kamar irin su Nafi'u Roja na Kumbotso, dan amana ne. Muna fata Allah Ubangiji ya bashi dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She mu dawo ɓangaren Nasarawa, she Ogan Boyi, dan amanan Kwankwaso, dan amana Abba, dan amana Kwamara. She mu gangara mu je wurin mai maganin su Abdullahi Abbas, Abubakar Mojo, irin wainayen amana wanda suka riƙe amana Abba Kabiru Yusuf, suke kyautata ma 'yan jam'iyya. Ina roƙon gwamna 'yan 19 kwanda suka yi karatu, akwai wanda kuma suka iya kasuwanci.
Zuwa 'yan 19.
Shi gwamna fi kowa sani tunda har ya ɗauko mota ya ba su, saboda akwai masu ilimi a cikinsu. Wai da nake ji kuna ta maganan sagagi, wai amma sa yanzu dai ai zargi ake go, amma sa dan APC yana da kunya ma zai maganan sagagi. Karin ƙara jin wani ya zo ya gaya mai magana.
Amma in sun hango wani walle a tsarin yadda al'amuran naku suke tafiya, in sun zo sun yi magana ya zama aibu kenan.
Wace walle? Walle wuce gwaggo da Baba mai daloli.
Magana ake fata zargi har yanzu.
Shi ne nake gaya ma ai da na tura 100 sai ya tafi.
babu tabbaci
Sai aka ce mun Afisa Abdullahi. To waya Afisa Abdullahi?
Ba kya tunanin za a iya samun wata mai suna irin wancan?
A kan wajen 44 kuma da bibiyan ɗaya ke amfani. Haba da Allah, kan mage fa ya waye. Kar muke kallon ku. Kaga wani shugaban ma zai irin tasu zai shiga tetayinsa wallahi.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi, 'yar jam'iyyar NNPP Bakon Kwashiya. To amma dai koma dai me ake ciki, akwai Abdul dan Mama Komanda, shugaban ƙungiyar nan ta Idaniyar Abba, ya ce namijin ƙoƙarin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi a wannan jiha wajen saita al'amura dole a jinjina masa. Ko da yake bai gushe ba, sai da ya miƙa ƙoƙon bara ga jagororin jam'iyyarsu ta NNPP cewa su yi wa Allah da ma'aiki su goyi bayan wani zaɓi da suka yi a ƙaramar hukumar birni.
In yi godiya da mai girma gwamna irin namijin ƙoƙarin da yake na wajen ganin cewar wannan jam'iyya tamu da ƙungiyar nan tamu ta setu. Alhamdulillah, kuma muna ganin ci gaban haka da ikon Allah. Kira ga jagororinmu na ƙaramar hukumar birni, musamman Maliki Kuliya, Allah ya ƙara masa lafiya, da jagoranmu Sarki Aliyu Daneji. Duk da dai abin da zan faɗa abin da kuka fi ni sani ne cewar mu municipal mun shirya tsaf. Abin da ya rage mana shine mu ji daga gare ku. Mun zaɓi ɗan takararmu, ba wanda za mu yi a municipal wanda ya cancanta da ya wuce Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi. Duba da nagartar wannan bawan Allah da muka gani, wanda kowa ya sani, duk wanda yake wannan tafiya tamu a municipal, in dai ɗan Kwankwasiya ne, cikakken ɗan Kwankwasiya, ya san waye Jamilu Sharfaɗi, ba sai na wani dogon bayani a kansa ba. Mutum ne wanda babu kujera tun babu gwamnatin nan, bawan Allah nan bai taɓa ya da mu ba. Yana ta tiritiri da 'yan jam'iyya. In dai ka zo ɗan Kwankwasiya ne kai, da ikon Allah har wanda ba ɗan Kwankwasiya ba Jamilu taimako yake yi.
Kwamanda, anya ba za a ce waccan buƙata ce ta sa dama yake yin duk abubuwan da yake yi ba?
Ba ita bace, Shafi'u, ba buƙata a tare da wannan bawan Allah. A yanzu zancen da muke ma ƙarfi karfa karfa muka yi masa cewa sai yayi takarar. Ya daɗe yana wannan sabgar tun da ya faru a Kwankwasiya, abin da yake yi kenan ba tare da neman wani abu ba. A wannan karan ne muka ga cancantarsa da ya kamata mu ma mu saka masa da abin da yake wa al'umma. Jamilu ba shi da kujerar komai a wannan gwamnati, amma Jamilu shine asibiti, shine lafiyar mutane, shine hidima a gida, shine ɗaurin aure, shine suna. Jamilu duk buƙatar da ka zo da ita, wallahi bawan Allah nan, ni dai a sani na, na san nagartattun halayensa wanda ya cancanci wannan kujera. Domin Jamilu waya za ka yi masa ka gaya masa cewar wani ne yake da larura, ba zai tambaye ka a ɗan local government ɗinsa ne ba, a'a ɗan mazaɓarsa ne, a mahaifarsa yake. Waya kawai za ka yi markace, "Jamilu, ga matsala ta faru ta rashin lafiya ga wani bawan Allah." Wallahi Jamilu zai yi ta ba tare da ya san shi ba ko ya gan shi ko buƙatar ya gan shi ba ma ya ƙauna. Kusan ni ne wanda zan fito in faɗi duk abin da Jamilu ya yi, ko yana so ko baya so sai mun faɗa.
Abdul Dan Mama Kwamanda, shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba. Batutuwan nasa kuma na kamanceceniya da wanda ke ɓulla ta bakin bakon kwashe Adamu Hamdallahi Albasu da ke cewa.
In yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf godiya bisa ayyukan alheri da ya kaddamar mana a ƙaramar hukumar mu ta Albasu. An gina mana dirane na ruwa a garuruwa na digatai da mazaɓu guda shida. Shine na farko akwai mazaɓar Fanda da Hamdullahi, akwai mazaɓar Duja Chamarana, akwai mazaɓar Batayya da Mangari. Duka waɗannan wurare suna fama da matsalar ruwa, amma bana kana kwance a gidanka ruwa zai wuce baka san da shi ba, dan mai girma gwamna ya umarci kantomomi na riko su auyatar da wannan aiki. To mu a ƙaramar kuma Albasu an auyatar da wannan aiki 100%. Da haka muke yi wa mai girma gwamna murna, muke yi wa mai girma gwamna godiya. Sannan kuma nake so in yi wa mai girma gwamna tuni, na gida shi ya san ɗan gida. Mu a ƙaramar kuma Albasu, ɗan takararmu na shugabancin ƙaramar hukuma shine mai girma Honorable Wada Ibrahim Daho, shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu, wanda a tarihinsa shine kadai wanda aka taɓa yin ƙananan hukumomi 16 a kudancin jihar Kano. A ƙarƙashin shugabancinsa aka cinye zaɓe a ƙananan hukumomi 14. In ka tsaye da Wada Ibrahim Daho, ka tsaye da mai amana. In ka tsaye da Wada Ibrahim Daho, ka tsaye da na matasa, na dattawa, na mata, na kowa da kowa a ƙaramar hukumar Albasu iya tare da mai girma Wada Ibrahim Daho. Ɗan siyasa ne wanda a tarihinsa babu cin amana.
Ya za a yi da buƙatar sauran mabukata waccan kujera a ƙaramar hukumar?
A ƙaramar hukumar Albasu akwai wani ɗan takara wanda wallahi tallahi ba a yi zaɓen gwamna tare da shi a cikin jam'iyyar nan ba.
Ba a yi zaɓen shugaban ƙasa tare da shi ba, amma yau ya ɗauko jaka iya yawo ɗan takara ne. To mu irin wannan ne ba ma so a kawo shi a cikin layin tafiyar mu ta Kwankwasiya, dan Kwankwasiya tafiya ce ta amana, tafiya ce ta gaskiya. Shi yasa muka ga irin su Wada Ibrahim Daho su ne waɗanda aka ɗauko aski da su tun daga goshi sai an kai ƙeyya.
Adamu Hamdallahi Albasu, ɗan siyasa daga shiyar kudancin Kano. Duka dai kan wannan layi na yabawa salon kamun ludayin na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da haska nagartar masu zawarcin kujerun ƙananan hukumomi. Mun karɓi bakuncin Balarabe Zaura, wanda shi ma yake nasa karatun siyasar da cewa.
Godiya za mu yi wa mai girma gwamna da dukkan 'yan jam'iyya akan tiritirin da ake, musamman wannan ɗan takara namu da ya fito, Tijjani Amuru, akan ɗawainiyar da yake. Mai girma gwamna, in dai magana ce akan Ungwaggo, an gama tsaye da ɗan takara wanda nagartacce. Abin da ya sa na ce Tijjani Amuru ya cancanta a takarar Ungwaggo, saboda Tijjani Amuru ya yi tun APC tana kan mulki, Tijjani Amuru shi yake tumurmusa ta a Ungwaggo, kuma shi ne mai taimakon jama'a a cikin ƙaramar hukumar Ungwaggo.
To shi ya ce yana da buƙatar waccan kujera.
Bai ce yana da buƙata ba, amma yanzu mun tirsasa shi ya fito saboda tiritirin da yake yi da jam'iyyar nan, yana ma'ajiyinta a Ungwaggo, muka ga ya cancanta ya fito ya riƙe ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Ce za a tirsasa shi, kana ga zai yi abin da ake da buƙata tunda ba shi ne ya ji a ransa yana so ya yi ba?
Kar ka manta fa, mutumin nan yana da magabata manya, ya yi ilimin addini, ya yi na zamani. Zaure yana ɗan takara, amma Tijjani Amuru shi ne ya same su, itimurmusa su, ba su motsa ba har sai da ƙaramar hukumar Ungwaggo ta zo. Saboda wannan Tijjani Amuru akwai abubuwan da muka gwada shi. Ka dubi hanya da ta tashi daga ƙarshen aiki zuwa Bela, idan ka je sai ruwa ya shanye ma kai, amma bai bar area nan ba, yana lungun nan dukkan tiritirin da ake da shi ake yi, da shi ake shiga ɗaurin aure, mutuwa, duk abin da ya faru bai guji matasa ba. Na ji kuma wani ɗan gangancin gangan ya zo yana ai miliyan 10, idan miliyan 20 ake sai da fom, Tijjani Amuru ya cancanta ya siye. Kai, idan miliyan 100 aka sa fom kuɗi zai siye shi don ya taimaki jama'a, musamman titin da ya tashi daga ƙarshen aiki zuwa Bela. Ko don wannan ya kamata a ce an miƙa wa Tijjani Amuru takara don ya taimaki mai girma gwamna a wannan lungun.
Matashi Balaraba Zaura bakon kwashe a cikin jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Shi ko matashi Zahardin Eskabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi, martani yake yi ga wani abokin burminsa na siyasa.
Duk wani mutum da zai ɗauko jakar tsaba, mutumin da sanata mai gashi ake zargin ka da fakejin, ake zargin ka da faɗin a majalisar tarayya. To wannan mutane muke gaya muku yau gashi mun je mun yi bincike a Lakwaya, ƙaramar hukumar Gwarzo, a Kirkiri, yara sun mutu saboda yunwa, yara sun mutu saboda babu abinci, sun ci dusa. Yau gashi dusa ta kawo ajalinsu. Mun bincika mun gani kwana wajen nawa ba a ɗora abinci a gidan wayannan yaran ba, amma sanata mai zirgilli zai fito cikin gari ya ringa raba kayan abinci, ya ringa cewa ya raba iri, ya ringa cewa ya raba takin zamani, ya ringa cewa ya raba babura. Ga inda ya dace can mutanen karkara inda ba su da wannan abin, amma ka taho cikin gari kana fankama, kana tunkawo. Shi sa muka gaya muku mutane masu mutunci, masu daraja, wanda za su kawo ƙarshen yunwa da ƙarfin ikon Allah a ƙaramar hukumar Ɗanbatta akwai Alhaji Awwal Makama Ɗanbatta, DPM na ƙaramar hukumar Nasarawa. Irin su muke so a ɗauka, su za su kawo ƙarshen siyasar sanata mai zirgilli.
Wai shi me yasa wannan sanatan ya tsaya muku a ƙoƙon rai, duk lokacin da za ku yi magana sai kun yi maganarsa?
Mu a Kwankwasiya muna son mutane masu amana, masu riƙon gaskiya. Inda gaskiya ake riƙewa da amana, da wannan mutumin ba zai zo ya ce ma zai taɓa saukar Kwankwasiya ba. Duk wani mutum muna gaya masa wanda zai ce zai kawo ƙarshen Kwankwasiya, ba irin wanda ba a yi ba a jihar Kano. Shi yasa muke gaya muku ƙaramar hukumar Kiru, wallahi in Allah ya yarda, kantoma wanda yake Alhaji Abdulaziz Tsaudawa shi za mu ba wannan ƙaramar hukuma, sai shi ne ya san koke-koken yan wannan ƙaramar hukuma, kuma shi ne ya san irin karatun da su Alhassan Ado Doguwa suke yi wa mutane, irin wannan karatun zai karya su.
Aka ce duk wanda ya riƙe shugabancin ƙaramar hukumar matsayin kantoma babu shi a cikin waɗanda za su yi zawarcin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar. Ina wannan magana ta kwana?
Ai za a duba in aka ga mutanen da suka yi aiki, suka taimaki mutane.
Matashi Zahardin S. Kabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi. Da tasan kuma yanzu bari mu naɗe tabarmar shirin da jawaban Khalil Isa Sale, sakataren jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Rimin Gado, da ke ba da shawara ga mabukatar ɗarewa kan kujerar shugabancin ƙananan hukumomi da magoya bayansu da cewa.
Jan hankali da kuma roƙo tare da bege, bugu da ƙari da kuma son talla da kuma yaɗa manufofin jam'iyyarmu mai albarka ta NNPP. Dukkanin Magoya baya tare da 'yan takarkaru na kowace kujera. Muna masu ba da shawara tare da jawo hankalinku cewa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rimin Gado guda ɗaya ce. Saboda haka, don ƙara samun ci gaba da kuma haɗuwan kai, muna jawo hankalin membobinmu da kuma masoya da magoya baya cewa duk sanda kuka tashi, kowa ya fito wajen tallata gwaninsa tare da manufofinsa na alkhairi da kuma irin ayyuka da kuma ɗabi'unsa da halayensa na alkhairi, ba tare da ɓata abokanan takaran shi ba. Saboda haka, don Allah muna kira zuwa gare ku, musamman 'yan social media, idan kuka tashi yabo da kwarzantawa da kuma tallata gwaninku, to ku tallata shi tare da halayensa da kuma ayyukan da ya yi na ci gaba da kuma waɗanda yake burin yi domin samun gamsuwa ga magoya baya domin ci gaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rimin Gado da kuma Kano baki ɗaya.
Khalil Isa Sale, sakataren jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Rimin Gado. Da haka ne kuma za mu ban kwana da ku a cikin shirin Iya Ruwa na wannan lokaci. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki, musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, sai jagoran sashin al'amuran yau da kullum, Lurwani Idris Malikawa Garu. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.